يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم. سلم للذي سوى كل الناس من آدم. يا مغتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مغتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka don gabatar muku da sabon shirinmu na musulunci. Taken wannan ko matashiyar wannan shiri namu shine musulunci. A yau muna tare da babban malaminmu, uba a gare mu, Malam Muhammad bin Uthman daga Kano ta Najeriya. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa habib, barakallahu fikum, masha Allah.
Kamar da aka sani, a wannan lokaci za mu gabatar muku da ainihin wato shiri na musamman kan musulunci wanda babban bakonmu zai gabatar mana a wannan lokaci. Malam Muhammad bin Uthman haifaffen garin Kefi ne a Nasarawa ta jihar Najeriya, ta ƙasar Najeriya, wanda ya yi karatunsa ko ya tashi a Kano ta Dabo. Yanzu yana matsayin liman, babban limami na masallacin Sahaba da ke kan titin Maiduguri a Kwandila da ke Kano. Malam, a gurguje, ban san yaya za mu kalli musulunci ba, ko kuma me za ka iya cewa dangane da shi kansa musulunci a taƙaice?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin al-hadi al-amin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da saurare ta wannan kafa mai suna Talabijin Africa ko Africa TV da ke nan birnin Khartoum a ƙasar Sudan, da dukkanin yan uwa, musamman dan uwa mai gabatarwa Malam Habib Uthman, ɗalibi a Jami'ar Afirka da ke na Sudan, ina miƙa mana gaisuwar musulunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambayar da mai gabatarwa ya yi dangane da mai zance game da musulunci, kalma ce mai faɗin gaske, kuma na tabbata lokuta ƙanana waɗannan ba za su ba da isasshiyar dama ta a feɗe biri har jela, a yi tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa daban ba. To sai dai a lokaci guda abin da ba a samu duka ba bai kamata a rasa shi duka ba, in ji masu magana. Musulunci shine addinin Allah, kuma yana nufin miƙa wuya. Kuskure ne masu cewa musulunci na nufin zama lafiya. Eh, zama lafiya amma ta hanyar miƙa wuya ga Allah. Ana iya samun zama lafiya ne in an sallama wa mahaliccin lafiya, shine Allah azza wa jal, kuma shine addinin annabawan farko da annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka ɗauko Suratul Anbiya da Allah ya koro annabawa, kaga tun daga kan Annabi Musa da Annabi Ibrahim, ya gangaro walqatina Musa Harun Furqan, Musa da Harun, sai zo kan Annabi Ibrahim, sai zo kan Annabi Lut, sai zo kan Annabi Hud, Annabi Nuh, ya zo kan Dawud wa Suleiman, ya zo kan Ayub, har sai da ya karkare da Nana Maryam da ɗanta, sai ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Kenan ashe dukkaninsu akan musulunci ne. Kenan wannan shi ke ƙara fito maka da ma'anar musulunci, saƙo ne milladun Adam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba addini ba ne wanda ya takaita yake banta da wasu mutane, wasu ƙabilu, wani yanki, wani tsuki na duniya. Saƙo ne gamamme shamili mustaghriqi. Shi yasa ainihin Allah ta'ala yake faɗa alal misali a cikin wato ainihin suratu yani Al-A'raf, sura mai lamba 7, aya mai lamba 158, ciki yana cewa wato ainihin qul ya ayyuhan nasu inni kun jami'a, ka ce ya ku mutane, manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Kenan kaga yana gaya maka shumuliya na addinin musulunci. Sannan har wa yau idan ka ɗauki sura mai lamba 21 aya 107, Suratul Anbiya, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai arsalnaka, ya ce da me? Da musulunci. Kaga yana ƙara fito maka da wai meye musulunci nan.
yana da gamewa alamiya. Sannan ya sake faɗa misali idan ka je cikin sura mai lamba 34 aya 28, suratu Saba'i, yana cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara la ya'lamun. To wannan shine a taƙaice musulunci a taƙaice.
To. Na'am.
A tambayar dan kan na wuce adadin abin da ka tambaye ni.
Na'am. To akram kallah, kamar yadda kai bayani musulunci a taƙaice, musulunci na da kyawawan ɗabi'u, daga ciki kai bayanin gamewa.
Allah ya samu dace. Eh, ƙwarai.
To wa irin kyawawan ɗabi'u ke da su haka wanda za su fito da shi?
Ko shakka babu, ko shakka babu Malam Habib, idan aka ce abu ne da Allah da kansa ya zaɓa, wannan da Allah ya yi, ai kyau ya ƙare. Wa ya zaɓa? Allah ne. Allah ta'ala ya ce ainihin inna dina inda Allahil islam. Hakikanin addini in gun Allah ne ko kuma gun Allah shine musulunci. To wannan Indiya ilahiyya, raba musulunci ga Ubangiji inda Allah, ya ishi musulunci kyau ai. Kuma sannan ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, za ka karɓa masa ba. Saboda haka na farko kenan, kyawu na musulunci na farko wato zaɓin Allah ne. Kuma ko mutum ne a rayuwa kan ce ka bari Allah ya maka zaɓi, saboda nashi shine daidai. In aure ai za ka yi istikhara, kana neman zaɓin wa?
Zaɓin Allah.
To ashe kaga kyau ya ƙare a wurin misali. Ɗaya kenan. Na biyu, kyawun musulunci na biyu shine addinin mala'iku gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Shine kuma addinin annabawa gaba ɗaya. Shine kuma addinin da aka aiko shugaban annabawa gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma shine addinin da ya fi kowane addini saurin yaɗo a duniya a yau.
Na'am.
To don me zai ja hankalin mutane in ba don kyansa ba?
Na'am.
Ko kuwa?
Gaskiya ne. To na'am.
Baya ga wannan na gaya maka kenan a wannan janibi, tunda ka tambayi kyawun musulunci ne ai.
Gaskiya ne. Na'am.
Yana daga cikin kyawun musulunci kuma idan ka sauko baya ga wancan janibin, yana daga cikin kyawunsa musulunci ka ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Ya ce in ka zo ɓangaren mu'amala, ya ce a girmama iyaye. Ba addinin da ya ba iyaye haƙƙi irin musulunci.
Na'am.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu illa iyyah, sai ce wa bil walidaini ihsana.
Ihsana. Na'am.
Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة wa qul, har zuwa ƙarshe cikin sura mai lamba 17.
Wala tanhar. Na'am. Na'am.
Allah ya hukunta kar abota ma kowa sai shi, iyaye a kyautata musu. Kuma ihsanan sai ya kawo na kira, ma'ana kowane irin abin da ke ɗaukar ma'anar ihsani kai ma iyaye. Babu addini da ke da wannan.
Na'am.
Uba in ya tsufa ka kula da shi, uwa ka kula da ita, ka martaba ta, ka ciyar da ita, ka ba su abin nan. Uwa an ba ta haƙƙi uku, uba kuma ɗaya. Saboda haka idan ka kalli wannan ta wannan janibi, yana daga cikin mahasinul islam. Ka shigo ɗakin mahaifa ka ce da su assalamu alaikum, sai ka tsaya, baba in shigo, shigo, me zan muku da safen nan kafin na je nawa aikin? Kar ka ɓata musu rai, ko da sun tsofe sun rikice sun sami ikhtilat a rayuwa, kar ka yadda ka gaya musu uffin, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Sannan kullun kai tawadu gare su. Na san kana tambayoyi da zaka yi, amma wannan kenan dangane da mahasin islam.
Eh, gaskiya kam.
Akwai mahasin islam wajen jiwar maƙwabtaka, wajen kula da yaya, wajen kula da dabbobi, wajen kula da bi'a, wajen kula da amanar aiki, wajen karkace amana hatta wajen karatu, wajen abokin zaman ka kafiri ka kula da shi kamar ta bashi magana mar daɗi kar ma ka gaya masa, da sauransu sun fi ƙarfin a ƙirga.
Malam, a cikin maganar ka ɗan ɗauko maganar cewa dangane da musulunci, kyawunsa da ɗabi'unsa da kuma irin kyautatawa iyaye da magana akan maƙotaka da sauransu. To amma a yau sai nake daga an ce musulunci wasu sai su dinga ganin kamar wani addini ne na ta'addanci.
Ito ai an ce almar'u adu ma jahil, al'insanu ko almar'u adu ma jahila. Shi mutum kullum maƙiyin abin da bai sani ba ne.
Na'am.
Ka duba hikimar Qur'ani, saboda mutum na gaba da abin da bai sani ba, in mumini ya zo mutuwa saboda bai san rayuwar kabari ba, sai aka kore masa tsoro. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai aka ce fala khawfun alaihim a cikin al-ahqaf, a cikin suratul Fussilat tatanazzalu alaihim malaika, sai ce Allah takhafu wala tahzanu. Kar ku yi baki, kar ku ji tsoro, saboda za su tunkari abin da ba su sani, sai aka kore musu tsoron. Na ɗauko shahid daga nan ne.
Na'am.
So mutum galiban yakan abin da bai sani ba sai ya yi ƙarya da sauransu.
Na'am.
Musulunci wanda ya san shi ya san ba addini ba ne na ta'addanci. Waɗanda suke faɗin wannan magana kila su ne 'yan ta'adda ɗin. Abin nan ne da Bahaushe ke cewa wayon a ci an kori kare daga gindin ɗinya.
Na'am.
Amma ba haka ba, idan an kira musulunci a ce addinin la, Addinin da ya karantar da ainihin rahma, addinin da ya karantar da a zauna da lami lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗanda suke ba musulmi ba a Madina shekaru aru aru, ba wanda ya ji kansu, an ciyar da su, an kula da su, an martaba su.
Na'am. Na'am.
Har Mawqoqis na Misra, lokacin da aka tura shi, ya tura likita ya kula da sahabbai, ai Kirista ne a lokacin.
Na'am.
Abincin safe da ake bashi daban, na rana daban, na dare daban, ba wanda ya kula shi.
Na'am.
Yana kuma babu wanda ya tilasta shi. Sai da ya ji kunya ya ce, to ai ni an turo ni muku magani, amma kuna da kuna kiwata ne. Sai aka ce to ai mu mutane ne ba ma ce sai muna jin yunwa, kuma in mun cin ba ma koshi, ta ya za mu yi ciwo? Kenan ba ka da aiki.
Na'am.
Me yasa yana cikin musulmi gaba da ba cinye shi ba, ba ce kai musulunci ba? Saboda ya ce la ikraha fid din. Gaskiya a fili take.
Na'am. Na'am.
Saboda masu cewa addinin musulunci ta ce, wato suna jin tsoro su fayyace mema ta'addanci, saboda in an zuba an yi zube ban ƙwarya akan tebur, ga ma'anar ta'addanci ga kaza, za su kwancike. Da haka suke jin tsoro a zauna a yi bayani akademi na abin da ake da ta'addanci.
Na'am. Na'am.
In ba haka masana sun yi bayanin ta'addanci, ai tsaya ka ji. Ta'addanci suka ce hanyar da ake bi a cusa tsoro a zukatan mutane. Masu bin wannan hanyar ko dai ɗaiɗaikun mutane ne ko ƙungiyoyi ko gwamnatoci. To suna jin tsoron wannan ta'arifin.
Na'am.
In ka ce gwamnatoci, da yawa sun shigo ciki.
Na'am.
Ɗaiɗaikun mutane, akwai mutane da suka karkace suka bar hanya, ko shakka babu, kuma ana samun su a ko'ina.
Na'am. Na'am.
To ma me yasa ake keɓe musulunci da irin wannan ta'addanci, wannan zagi da faɗa da sauransu?
Na'am.
Shi ke ƙara nuna maka cewa ashe addinin Allah ne.
Na'am.
Kuma na sha faɗa, inda musulunci addinin ta'addanci ne, a yaƙin duniya na farko da aka yi daga 1914 zuwa 1918, yaƙin duniya na farko, suwa suka jawo?
Mm. Na'am.
Ba musulmi ba ne. Mutum miliyan 10 suka mutu, ba musulunci ya jawo ba, akwai musulunci lokacin. Yaƙin duniya na biyu da aka yi daga 1939 zuwa da 45, shekaru 6, mutum nawa suka mutu ya habib? Mutum miliyan 50 suka mutu. Suwa suka jawo? Ai ba musulmi ba ne.
Na'am. Na'am.
Yaƙoƙi da yawa musulmi ba ne. Waɗanda suka mallaki makaman ƙare dangi a yau, ai ba musulmi ba ne. Ashe wanda ke da makamin ƙare dangi kai ya hana ka ko na ƙarar da makurciya ka mallaka, waye ɗan ta'adda kenan tsakanin ku?
Na'am.
Law kanu yaqilu.
Na'am. To akan magana a cikin wannan batu da kai, kamar da na faɗa, ka taɓo batun haƙƙin maƙotaka da sauransu. To a yau maƙotaka kamar da yadda aka sani a ƙasar Hausa misali, mukan ga yadda 'ya'ya suke a wajen 'ya'yan maƙotansu da yadda haƙƙi na maƙoci ke kula da maƙocinsa, amma wani abu ake na ciyayya da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu duk a yanzu kusan wannan ya kau, ya abin yake?
Na ji daɗi da har ka ɗauko kalmar ciyayya. Lallai kai tsohon bahaushe ne, aƙalla ko dai ka zauna da ainihin Hausa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko shakka ba mun taso mun tadda wannan kalma ciyayya.
Mm.
Ba kalmar kaɗai ba, a'a, mu mun yi musharaka muna yara.
Na'am.
A ƙauyuka na ƙasar Hausa inda musulunci ya mana tarbiyya ta gari kuma ya ci gaba da yi, kuma zai ci gaba da har mu koma ga Allah, har ga 'ya'yanmu, har ila qiyamis sa'a insha Allah.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan khasiyya ta ainihin ce akwai ta. Sai ka iske a unguwa, a gida guda, a unguwa guda, sai ka iske iyaye sun fito da abinci. Idan akwai gida 10, to duk za su fito da abincinsu. Gida na farko, na biyu, har na 10, kowa fito da akushin abinci.
Na'am.
Sai a taru a ci wannan abincin. Kuma ba wannan kaɗai ba, ka mance da wata kalma, akwai abin da ake kira jiran suɗi.
Na'am.
Kai ka san suɗi?
Na san su ba.
Suɗi kuma dalun mai makalaitu sai ai suɗi.
Na'am.
Ma'ana manya su ci ku rage mana. Nan sai zumunta mai kyau ta wakana. Wani wanda bai yi abinci ba,
Mm. Mm. Na'am.
wani wanda ba shi da abinci ya samu ya ci.
To gashi malam ka ɗan koro bayanai akan wannan, kuma za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci kaɗan.
Eh, to babu laifi.
Insha Allah masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan je rabin lokaci sai mu ɗan dawo, ku ɗan dakace mu insha Allah.
يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم. يا مهتم لا تهتم، عندي تصريف للهم.